Muhimman abubuwa waɗanda suka haɗu suka samar mana da na'ura mai cikakken amfani. Domin sanin waɗannan abubuwan, ku biyo mu cikin wannan bidiyon kai tsaye. Ba komi ne waɗannan abubuwan ba, su ne basic components of computer system, wanda haɗuwansu shine ya samar mana da cikakkiyar na'ura wanda za mu iya amfani da ita kuma ta ba mu cikakken ma'ana. Software da kuma hardware su ne abubuwa guda biyu waɗanda ake kiransu basic components of computer system, wanda haɗuwansu ya samar da cikakkiyar na'ura. Dukkanin abun da za mu gani tattare da na'ura mai ƙwaƙwalwa, so sun faɗo cikin ɗaya daga cikin wannan ne, ko dai software ko kuma hardware. Haɗuwan biyun nan shi ake kira da kwamfuta. Za a iya cewa kaddara inda kwamfuta mutum ne, jiki da ruhi shi ya tattaru ya mutum ɗan adam. So haka ita ma kwamfuta, software da kuma hardware shi tattaru ya yi ta. Hardware shine gangan jikinta, software kuma shine ruhinta. So me za mu iya kira da hardware da kuma software? Hardware shine abubuwan da muke iya gani, muke iya tabawa, sannan kuma muke iya motsa shi na jikin computer system. Wato shi kuma software shine abubuwan da ba za mu iya gani ba kuma suna nan a cikin kwamfuta ɗin. Su software ɗin nan, a takaicen bayani, su ne saitin umarni waɗanda ake baiwa wannan hardware ɗin domin ya aikata wani aiki na musamman. Hardware ba tare da software ba ba zai yi aiki ba, sannan kuma software ba tare da hardware ba ba zai yi aiki ba. Kamar dai jiki ne da kuma ruhi a jikin ɗan adam. Za mu iya cewa software shine ruhin kwamfuta, hardware kuma shine gangan jikin na'urar computer system. Na farko a cikin su, wato hardware components a taƙaice, shine duk abubuwan da ake iya gani kuma ake iya tabawa har ake iya motsa shi. Yana da units guda biyar. Na farko shine input unit, output unit, processing unit, communication unit da kuma storage unit. Dukkanin waɗannan unit ɗin suna da devices mabambanta wanda za mu ɗan yi bayanin su nan ba da jimawa ba da kuma misalan su. Input devices su ne dukkanin wani abu, components, devices da suke iya ba mu damar shigar da data ya zuwa ga na'urar computer system kuma suke taimaka mana wajen interacting da na'urar computer system. Waɗannan su ake kira da input devices. Akwai ɗaruruwan kalan waɗannan input devices ɗin wanda ba za su ƙidayu ba. Misalan waɗannan input devices ɗin su ne kamar su keyboard, mouse, microphones, scanner, digital cameras, joystick, touch screen da dai sauran makamantansu. Su kuma abubuwan da ake kira da output devices su ne dukkanin wasu na'urori da suke iya nuna mana information, wato process data, ta yadda za mu iya fahimtar shi mu 'yan adam, su ake kira da output devices. Misalan waɗannan su ne kamar su monitor, mun san cewa shi ke nuna mana dukkanin abubuwan da muke iya yi. Screen ɗinmu na waya shi yana iya nuna mana dukkanin abubuwan da muke operating a wayar mu, shi ma dukkanin su example ne na output devices. Printer da ake amfani wajen fitar da takardu, fax machine da sauran makamantan waɗannan. Har ta earphone ɗinmu da muke sawa shi ma ana kiran shi da output devices da sauran ɗaruruwan misalai waɗanda ba za mu iya kawo su cikin wannan bidiyon ba. Na uku, wato system unit ko kuma CPU. Na san da yawa mutane sun fi kiran abin da ake kira da system unit a matsayin CPU. Ainihi CPU daban, system unit daban. CPU yana cikin system unit, shi yasa mutane suka fi kiran shi da CPU gabaki ɗaya. System unit shine wannan container da muke gani wanda yake ɗauke da motherboard, yake ɗauke da chips, yake ɗauke da internal memory, wato hard drive kenan. So shi muka fi sani da CPU, amma ainihin sunan shi shine system unit. So bara mu ɗan leƙa kaɗan cikin system unit mu ga me ke ƙunshi a cikin shi. Kamar yadda muke iya gani, abubuwan da ke ɗauke a cikin system unit ba zai wuce motherboard, shine wanda yake ɗauke da dukkanin wani electronics component. Muna iya ganin chip chip a cikin jikin motherboard, wato integrated circuit wanda aka riga aka gama ƙirƙira tare da motherboard. Sannan muna iya ganin central processing unit, wato shine CPU wanda yake ɗaukan dukkanin wani lissafi da kuma dukkanin wani umarni wanda ake operating din system din da shi. Sannan kuma sai internal memory wanda ya haɗa guda biyu, wato read only memory da kuma random access memory, wanda za mu bayanin shi a bidiyo masu zuwa insha Allah. Central processing unit, wato CPU, shi aka fi sani da kwakwalwan computer system, wanda a cikin shi akwai abin da ake kira da control unit da kuma arithmetic and logic unit. Dukkanin waɗannan arithmetic and logic unit nan da kuma control unit nan suna ɗauke ne a abin da ake kira da microchip ko kuma chip. Abin da ya haɗa wannan CPU ɗin, wato wannan chip ɗin, ba komai ba ne face abubuwan da ake kira da electronics components, transistors, wanda aka yi connecting ɗinsu suka haɗu suka ba mu integrated circuits. Wasu abubuwa da ake kira da registers wasu manyan memory ne masu sauri sosai waɗanda suke a cikin arithmetic and logic unit a cikin CPU, wanda yake taimaka mashi wajen riƙe data. A taƙaice kenan. Sai kuma na Gaba, wato storage devices. Dukkanin wani device da yake taimaka mana wajen adana information ko kuma data ana kiran shi da storage device, kamar irin su memory card, internal storage ɗinmu da muke amfani da shi, CD, DVD, floppy drive, magnetic tapes, flash drive da sauran ɗaruruwan misalai waɗanda ba za su kidayu ba. Dukkaninsu ana kiransu da storage devices. Sai kuma na ƙarshe, wato communication unit. Communication shine sharing ɗin information ko kuma message tsakanin na'urori guda biyu. Communication devices su suke iya baiwa kwamfuta daman da kuma mai amfani da ita su iya yin connecting a network domin sharing ɗin information. Network interface card wato NIC da kuma modem suna daga cikin misalin communication units. Sai kuma na biyun cikin basic components of computer system, wato software. Shi ma bara mu ɗan yi bayanin shi a taƙaice. Idan ka ji an ce instructions ko kuma program ko kuma software a na'urar kwamfuta, to ana nufin abu ɗaya ne. Ma'anansu ɗaya da instruction da kuma program. Ba komai ba ne shi face umarni waɗanda programmers suka rubuta domin baiwa wannan hardware ɗin umarni cikin yin abubuwa mabambanta. Waɗannan programs ɗin, wato softwares ɗin nan, ana iya raba su gida uku. Na farko shine system software, sannan kuma sai system management software, sai kuma application software. Idan muka ɗauki na farko, wato system software, shine yake managing ɗin dukkanin hardware gabaki ɗayan shi. Haka zalika shige da fice na data tsakanin mai amfani da kwamfuta da kuma na'urar kwamfutan karan kanta, system software ke kula da wannan lamura. Babban misalin system software shine operating system irin su Windows, Macintosh wato Mac, ko kuma Unix ko kuma Linux. System management softwares kuwa ko kuma utility programs wasu kalan nau'o'in programs ne waɗanda suke yin aikin su daban wanda ba operating system ke handling ɗin shi ba, amma su suke ƙara ma operating system aiki yadda ya kamata. Utility programs wato system management software suna taimakawa operating system sosai da sosai wajen attaching ɗin hardware components na na'urar computer system. Misalin utility programs ɗin su ne misalin drivers. Mun san cewa dukkanin wani input device ko kuma dukkanin wani na'ura da za a zo a yi attaching ɗin shi zuwa ga computer system yana buƙatar abin da ake kira da utility program ko kuma driver. Kaddara ka siyo sabuwar printer ka, kai connecting ɗinta zuwa ga kwamfutan ka, tana buƙatar driver wanda za su yi communicating. Utility program ɗin nan, driver, shi ke lodawa zuwa ga operating system ɗinka domin ya baiwa wannan printer ka daman iya yin communicating da kuma kwamfutan ka. Misalai da yawa a cikin utility program sun hada da file defragmentation, data compressor da kuma backup. Antivirus ma yana daga cikin misalin system management software ko kuma utility programs. Screen saver da muke gani a kwamfutocinmu da kuma wayoyinmu na daga cikin misalin system management software. Na uku, wato application software, wannan shine mafi yawa, majority, wanda muka fi sani. Su waɗannan wasu kalan softwares ne wanda aka ƙirƙire su domin su solving ɗin specific task, wato tasks na musamman, ko kuma domin su solve wani matsala na daban zuwa ga mai amfani, wato user. Calculator da muke gani a cikin kwamfutocinmu da wayoyinmu domin amfani da shi wajen lissafi yana da ɗaya daga cikin application software. Microsoft Word Processing yana daga cikin misalai, da kuma Excel, PowerPoint, Publisher Document, dukkaninsu na daga cikin misalin application software. Bidiyon nan da kake kallo, in kana kallon shi ta browser ɗinka ne, ta iya yiwuwa Opera, Firefox, Safari, Chrome browser, dukkanin suna daga cikin misalan application software. In kuma kana amfani da kafan sadarwa ne kamar misalin YouTube, TikTok, Facebook, dukkanin suna daga cikin misalin application software. Shi yasa muke kiran su da app. Ku biyo mu a wannan channel ɗin domin samun darussanmu makamantan waɗannan masu matuƙar amfani.